Shafe shi. Ba ma abin ya shafe shi ba, banda mutuncin zubewa mutuncin shi a duniya, shine shi ma kila abin ya cutar da shi a gidansa. Kamar ni yanzu an kwashe mana shanu. Ni an kwashe mana shanu. An yi wa 'ya'yanmu mata fyaɗe. 'Yan sa kai sun yanka 'ya'yanmu sun sha jini. An kore mu daga rugagenmu. An aza muna haraji mun biya. Sai kuma mu ya rage wanda ake na arewa? Sai mu ya rage? Abubuwa ne guda shida ake yi. Ni ba wanda bai shahe ni ba direct, babu shi. An kore muna dukiya, ɗaya kenan ko? An kashe muna, an yanka yan uwanmu, biyu kenan ko? An yi kidnapping, an yi kidnapping ɗinmu, uku kenan ko? An yi muna fyaɗe, huɗu kenan ko? An kore mu daga wurin zamanmu, yanzu haka yan uwana ba wurin su suke ba, biyu kenan ko? An ɗora muna haraji, yanzu haka akwai harajin da har yanzu na kasa biya. An yi rance an biya, ana jiran in je in kai. Abubuwan nan shida ba wanda bai shahe ni ba, amma duk da haka ni ina cikin jinsin barayi. Saboda me? Saboda ni ɗan Zamfara ne. Yan uwanmu Zamfarawa an fantsamo su daga Bungudu Local Government, suka dawo Niger, suka baro da suka dawo Kaduna. Daga Kaduna aka fantsame suka koma Taraba wajen neman gudun hijira. Daga Taraba aka fantsamo suka dawo Abuja. Yanzu Abuja ma an fantsame sun ban sama inda suka yi ba. Shi a dalili idan ina magana akan jihar Zamfara, to ina kare mutuncinmu ne. Mun shiga cikin walakanci da ƙasƙanci da baƙin ciki. Shi yasa kuke ganin idan aka ce al'izza, idan izza ta zube, to dole a samu in za su tattaro ta, ta sake dawowa. Yanzu al'amuran suna gyaruwa a jihar Zamfara. Sokoto za su samu sauƙi. Duk jihohin da suke fama da muke fama da su, har Nijar duk za a samu sauƙi, har Nijar duk za a samu sauƙi. To idan aka samu sauƙi, sai kuma izza ta sake dawowa. Dama ƙasa ce mai daɗin zama. A nan za mu tsayawa insha Allah ta'ala, sai mu yi addu'a ta musamman. Na farko za mu yi addu'a ta musamman ga shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa sabbi. Saboda me? Saboda haka magabatanmu suka ce a yi. Na biyu, za mu yi addu'a ga gwamnan mu sabo na jihar Zamfara. Za mu yi addu'a ga gwamnan Kaduna sabo. Za mu yi addu'a ga gwamnan Katsina sabo, domin duk akwai matsaloli a area. Za mu yi addu'a ga gwamnan Niger sabo, domin akwai matsala a wajen, da gwamnan Sokoto da gwamnan Kebbi sabbi. Duk za mu yi addu'a da gwamnan Kano. Duk ɗan waɗannan wurare akwai matsaloli. Da ainihin gwamnan Taraba, muna fatar Allah tabaraka ta'ala ya ƙwace ya ba namu wanda zai yi adalci, da gwamnan ainihin Nasarawa, da kuma sauran gwamnoni gaba ɗaya, hatta gwamnonin Inyamurai. Addu'a mu muna son Allah ya kai ta ta yi aiki a wajensu, saboda amfanin Allah ya shirya da gwamnonin nan na ƙasa na Najeriya baki ɗaya, da namu da nasu, shine zai ba da wani kyakkyawan yanayi a ƙasa. Ta'addancin da aka yi mana a kudu a daina. Musibar da ake ebo mana daga kudu ana jibga muna arewa na ƙwayu da shaye-shaye, shi ma sai ga an daina. To me salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da kyakkyawan ayyukan mu da muka yi. Allah tabaraka ta'ala, ka sanya albarka a wajen jagorancin sabbin shugabannin da za a naɗawa shugaban ƙasa da mataimakinsa. Allah, muna roƙonka ka riƙa hannayensu su yi muna abin da ya dace a wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka subhanahu ta'ala ya sa su ba maraɗa kunya. Allah, muna roƙonka kar ka kunyata mu ta hanyar su. Allah subhanahu ta'ala, ka ɗora su, ka ba su waɗanda suke abokan shawara na ƙwarai. Allah subhanahu ta'ala, ka taimake su ya zama daga gare su matsalolin Najeriya ya wuce gaba ɗaya.
Allah kai mai iko ne bisa ga dukkan haka. Sannan muna addu'a ga ainihin sabon gwamnan jihar Zamfara za a naɗa nan gaba kaɗan. Allah subhanahu ta'ala ka riƙa hannunsa, ka taimake shi. Shine gwamna wanda ya kamata mu dinga wa addu'a, domin shine tsumbul. Ba wani gwamna da yake cikin wata jiha da take tsumbul cikin bala'i irin ainihin Dauda Lawal Dare. Shine yake kowa bala'i, domin duk jihohin da na ambata ɗin nan gaba ɗaya akwai inda akwai sauƙi, amma jihar Zamfara gaba ɗaya tsumbul ne. Gabas da arewa, gabas da yamma, kudu da arewa, gaba ɗaya cikin tsumbul take. Don haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya riƙa hannun Dauda Lawal Dare, ya ainihin bashi masu bashi shawara na gari, ya sa a hannunsa ainihin za a kai ƙarshen wannan bala'i. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya bashi ikon buɗe kunnuwa da zuciya don ya saurari shawarwarin mutanen ƙwarai, ya cire muna bala'i. Allah, muna game addu'o'i na alkhairi kamar yadda ainihin malamanmu da suna suka ce yana daga cikin aiki nasiha ga ulul amri shine yi masu addu'a. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimaki gwamnan Katsina, ya taimaka mashi ya ga an kawo ƙarshen bala'in da ake ciki. Allah ya taimaki gwamnan Kaduna ya kai muna ƙarshen musibar da ake ciki. Ya taimaki gwamnan Niger ya ga ya kai ƙarshen musibar da ake ciki. Ya taimaki gwamnan Kebbi ya samu 'yan mata na makarantar Yawuri su dawo a wajen iyayensu, a samu kwanciyar hankali mai ɗorewa. Allah, muna roƙonka gwamnan Sokoto, jihar mu, yaya ba ma ta wuce uwa ce, Sokoto birnin Shehu. Allah ka riƙa hannunsa, ka taimake shi su yi abin da suka dace. Allah, muna roƙon ka taimaki ainihin gwamnan Kano. Allah subhanahu wa ta'ala ka riƙa hannunsa, ana ta zulumi, ana ganin ko zai cutar da sunna da ahlus sunna, ana ganin zai cutar da addinin musulunci. To Allah tabaraka ta'ala, idan wannan zaton da aka yi mashi haka ne kuma shine manufarsa, Allah ka canza manufarsa, ka sa ya zama manufarsa mai kyau ce, ka kuma gyara manufarsa, kuma ka riƙa hannunsa, domin babbar jiha ce daga cikin idanun jihohinmu na arewa na musulunci. Allah ka shirya da su baki ɗaya. Allah ka shirya da gwamnan Nasarawa ya zama ainihin ya yi abin da ya dace. Allah kar ka ba mu kunya a wannan wuri. Kuma Allah muna nan muna roƙonka, Allah ka ƙwato muna Taraba. Allah muna nan muna roƙonka, Allah ka ƙwato muna Taraba. Allah muna roƙonka jimlace ka gafarta mana kurakurinmu, ka yafe mana zunubanmu, ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu, ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka sa mu cikin 'yantattu a cikin wannan wata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.